Duk wanda za ku ɗauka ya zama malamin 'ya'yanku ya zama mai tarbiyya, saboda mai su samu ilimi da tarbiyya. Don bari ka ji, irin shigar da malami yake tana da tasiri ga ɗalibi. Irin yadda malami yake sa hula ko yake magana ko body gesture ya jikin shi in yana magana, kana nan baka san sanda zaka ɗauka ba. Kalmomin malamin ka ke amfani da su a wurin karatu, baka san sanda zaka ɗauke su ba, kaso ko kaki. To don haka duk malami ya zama mai tarbiyya ne. Ina buga misali a wannan munasabar jama'a, idan ba ku samu malamai masu tarbiyya ba, to za su bata tarbiyyar 'ya'yanku. Muna makarantar firamare jama'a, wani malami yana shan taba Benson, ya aika a siyo mishi taba, aka je ba a samu ba. Yana karantar da mu zai zo yana shan abashi. Aka buga aka buga, zai zo bai samu ainihin taba ba. Kan shi ya zafi kawai sai ce everybody ba, kowa ya tashi. Sai fa ya ce kawai, "Repeat after me. Gummalla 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 Benson Benson. No, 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 Benson. No, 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 Benson, Benson, Benson." Kaga ne after shekara 40 na kiyaye waƙar, saboda an yi ta tun muna yaro, tsab na iyata. Kaga dan taba ne. Yanzu kai wanda yana karantar da 'ya'yanku Benson, Benson, no, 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 Benson, me yake cewa 'ya'yanku? No Benson. To su je su samu Benson. It is very dangerous, yana da haɗa mai ba su da tarbiyya su karantar da 'ya'yanku. Don haka dole ne ku sa ido wace makaranta za ku kai 'ya'yanku. Wallahi yana da haɗari, yana da muhimmanci kuma ku sa ido. Shi yasa musulmi ku tashi ku samar da makarantu irin waɗannan. Sannan kun samar da makarantu, ma'aikatar ilimi ta daina muku barazana. Ma'aikatun ilimi a kudancin Najeriya ba su yi wa masu private school barazana, amma a nan da ka zo ka ce za ka wa makaranta, ma'aikatar ilimi za ta zo, sai ka cika kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai a kawo sharuɗan da ko kabari ka je babu irinsu. Amma wallahi a kudu babu jama'a. High technology muka ce za mu zo mu fara a nan, ma'ana makarantu na karantar da ungozoma da makarantu masu karantar da abubuwa haka. Muka kira su waɗannan 'yan manene NABTEB su zo su duba kaza kaza. Su da kansu suka ce to ai wannan wurin ya ma wuce ma ka'idar da ake so. Yace inda ake musu izini a ƙasashen kudu da sauransu, wani ba flat ba ne, two bedroom flat za a samu, amma sai a ce nan ce makarantar health kaza kaza kaza, kawai a sa signboard. To mutanenmu da ke ma'aikatar ilimi, kuma ku rinka tsaya kuna yi wa addinin ku aiki. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa don haka shi malami yana zama abin koyi ne ga ɗaliban shi, sun so ko sun ki. Don haka wa sayatalaqawna minhu al-akhlaqa, za su kwaikwayi ɗabi'u daga gare shi, wasuluk, da kuma kaiwa da komowa, walau bi tariqin ghairi mubashar, ko da ba kai tsaye ba, ko ba sai ya ce musu ku yi kaza ba. Yanzu malami idan yana son ɗalibai su rinka sa irin hulan nan ta Yaraba ko, to kullum ya rinka sawo hular Yaraba kawai yana karkatowa. ‘Ya'yan Hausawa ne put, kana nan wata ran za ga wani ya samo ta ya karkata. Me yasa? Kawai ga malam yana sawa. Idan ma sa rawani ko ba sai ya ce wa yara su sa ba, kana nan za ga wata ran wani ya ɗauro rawani. Idan karkata hular shi, ba sai ya ce kowa ya karkata ba, kana nan wata ran za ga wani ya fara karkatawa. Saboda malami yakan burge ɗalibi. To idan ɗalibi ya ga malami kaza ya bashi sha'awa, to sai zama komai nashi ma yana sha'awa. Wannan yana daga cikin makircin da suka yi mana, da suke turo 'yan matan Amerikawa da Turawa suna zuwa suna karantarwa a makarantu a da. Na gaya muku wannan ƙabiya a nan ABU ta fara faruwa. Aka turo yarinya ba Amerikiya sarɓaceciya 'yar shekara 24 zuwa da 5, ta zo za ta karantar da yara. Tana wadda yake a wannan lokacin ba a irin wannan shigar, tana ratsa tsakiyar samari, tana ratsa tsakiyar 'yan mata. To ga ta yarinya 'yar karama ta je first class material a field ɗinta, ta zo tana karantarwa da ka, sai kowace yarinya tana sha'awar irinta.
Kafin wani lokaci sai ga 'yan matan ajin sun fara sanya kaya salon nata. Kafin wani lokaci sai ga shi sai ta ba da assignment, sai ta dubi wani da yake bagidaje bagidaje, tana so ta gurɓata shi, sai ta ce ya tattara assignment ɗin ya kawo mata gidanta. Sai zo gidanta, sai ya same ta ita kaɗai da la'asar, ta sanya ɗan wando ɗan mitsili haka, ya je ya makalkale mata a mararta, sannan ga riga ta sa, ga nono ya tsaya, ita kaɗai a gida. Shikenan tana shan ɗan abin sha, sai ta miƙa mishi, to ya sha mana. Sai ta ce kawo kofinta da kofin shi su ɗan gwara haka. Sai tsoro, sai ta ce mishi, "Why, calm down." Sai ta rungumo shi, sai zai zama yayi shock haka, saboda bai da abin nan ɗin tukuna. A hankali a hankali shikenan, idan ta shi kuma sai je sai bata yan matan ajin. Kafin a lura ta ɗage ta bar ƙasar. Dama ita ba ilimi ta zo karantarwa ba. Musamman an yi mana wannan assignment ɗin, an yi wannan a 1970s a nan garin. To me kuke tunani? Don haka malami yana da kyakkyawan tasiri akan ɗaliban shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.